In kai tawassali da wannan, ba ka ƙara talauci ba wallahi. Ba za ka ƙara yin talauci ba ka gaya an kai wa Allah wannan kirarin, ko ba za ka ƙara cin bashin da za ka kasa biya ba. Ka gwada kuma ka gani. A ka ce Allahumma antal awwalu laysa qablaka shay'un, wa antal akhiru wa laysa ba'daka shay'un, wa antal zahiru wa laysa fawqaka shay'un, wa antal batin wa laysa dunaka shay'un. Sai annabi ya ce iqda annid daina wa aghnini min al faqri. Duk bashin da ake bi na Allah ka biya mu, kuma kaka ƙara mai da ni talaka, in rasa abin da zan ci ko in sha ko in sutura ko in magani. Ka gwada ka gani.
Kana ce ma wa'innan kalmomin la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Allah zai sa katanga tsakaninka da talauci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kalimatani hafifatani saqilatani alal mizan habibatani ila Rahman. Kaga kalmomin nan biyu, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kalimatani hafifatani, kalmomi guda biyu ‘yan taƙaitattu masu sauƙin faɗi a baki, saƙilatani alal mizan, ga su da nauyi akan mizani, habibatani ilar Rahman, kuma ga su abin so gurin Allah mai rahama, shine subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Don Allah ka yawaita karanta wa'innan kalmomin a majalisi, ka sha mamaki idan alkiyama ta tsayi wajen mizaninka. Ga wani zikirin shi ma, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, kaga in kana ce ma wa'innan kalmomin la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Allah zai sa katanga tsakaninka da talauci. Allah zai buɗe maka hanyar tafiya gidan aljanna cikin sauƙi. Allah zai sauƙaƙa maka azabar ƙabari. Idan ka zo shiga aljanna, Allah zai buɗe maka aljanna ka shiga. To akwai ribar da ta kai wannan? To amma mutane sai su shagaltu daga azkar. Allah ya kiyaye mu.
Duk wanda wani abu ya dame shi sai tashi ya yi alola, cikakkiyar alola, cikakkiyar alola ta nutsuwa. Sannan mutum sai ya tashi ya nafila raka'a biyu, wanda a wani hadisin annabi sai ya ce la yuhaddithu fihi ma nafsahu, wanda yayi sallah saboda Allah bai tuna kowa ba sai Allah. Ya idar da sallarsa, wannan sallar ana ce mata salatul haja. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'tahu Allahu ma sa'al, duk abin da ya roƙa Allah zai bashi. Shi yasa mutane da yawa da suke cikin wata damuwa da kunci ta yi yawa a gare su, shawarar da zaka ba mutum akan madadin mutum ya je ya roƙo ko ya je ya shiga wani wacece ko ya shiga wani abin da zai taɓa mutuncinsa ko ya asarar dukiyarsa ko ya asarar wani abu nasa, shine ba abin da ya gagari Allah. Allah yana jin ka kamar yadda yake jin kowa. Allah zai iya amsa maka kamar yadda zai iya amsa wa kowa. Tashi cikin dare, musamman a cikin sulusul lailil akhir, ka yi alola, ka tashi, ka yi nafila raka'a biyu, nitsatsun raka'a biyu, ka sa goshinka a ƙasa ka ce ya Allah ina nema a ban, ya Allah ina neman tsari a tsare ni, ya Allah ina neman kariya a kare ni, ya Allah ina neman abu kaza ka ban. Wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a atahu Allahu ma sa'al, duk abin da ya roƙa a wurin Allah, Allah zai bashi. Ibnu Jarir ne Tabari a ƙarƙashin wannan aya ya ruwaito wani hadisi wanda Albani ya inganta hadisin, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana bayan hadisin cewa na Abu Hurairah cewa Duk lokacin da wani abu ya damu manzan Allah sai fazi'a ila sala, kawai sai je ya sallah, sai samu waraka. Nana Aisha tace in dai Annabi sallallahu alaihi wasallama kaga wata damuwa ta da kawai sai ya sauri sai ya fara sallah, sai samu maganin matsala. To haka kai ma sai wani ya zo ya ce wa Annabi abu kaza ya dame ni, abu kaza ana da Annabi ya ce je kai sallah. Yana zuwa yayi sallah, kafin ayi wane ne ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama buƙata ta biya ya Rasulullah. Don haka wannan wato laƙani ne daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akan kowace bukatarka. Wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimako a wurin Allah ta hanyar haƙuri da sallah. Wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in, sallah tana da nauyi sai dai ga masu tsoron Allah. Allah ka sauƙaƙa.
Shi yasa yau muka yi karatu da aka zo Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya samu wani da ake ce ma Amr bin Qais, wanda ake ce ma Abu Musa al-Ash'ari, yace ya same shi a masallaci yana cewa la haula wala quwwata illa billah. Sai ya ce masa ya Aba Musa, ay ya Amr bin Qais, yace ka yawaita faɗin wannan la haula wala quwwata illa billah. Yace domin wannan la haula wala quwwata illa billah kanzun ne min kunuzil janna, wata taska ce daga cikin taskokin aljanna, tana da matuƙar muhimmanci. Aka ce idan ka faɗe ta so ɗaya za a tunkuɗe ma ƙofofi ƙofofi na bala'o'i, na ƙunci da matsatsi na hayata da bala'o'i guda 70. Mafi ƙaranci a cikin wanda za a tunkuɗe ma adnahu alfaqar, shine a raba ka da talauci. Yanzu ko na san ana jin shi, duka ake yi tun an akwai shi ko babu? To ga magani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan kana yawan faɗin la haula wala quwwata illa billah, na muka diba cikin Wabilus Sayyib cewa in dai kana yawan faɗin la haula wala quwwata illa billah, ka faɗi so 100 a rana, to insha Allahu ba radda za a yi ma wani kuncin da zaka hayata ka shiga cikin ka rasa inda zaka sa kanka har ka mutu, sai ka mutu cikin rufin asiri da izinin.
Cikin addu'an akwai addu'an mutumin da ya tsinci kansa cikin talauci da kunci da bakin ciki da bashi da damuwa. Abu Umama ya ce na tsinci kaina na je masallacin Annabi na zauna, Allah sai ya turo min Annabi ya ce me ya kawo ka masallaci ba lokacin sallah ba? Ya ce ga matsalar da nake ciki, bashi da kunci da talauci ya min yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to duk lokacin da ka karanta wannan kalma Allah zai cire ka cikin kunci da talauci da bakin ciki da damuwa. Addu'an shine Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazni wal ajzi wal qasli wal bukni wal jubni wa ghala'id dayn wa ghalabati rijal. Wannan sahabi yace ban gushe ba akan wannan addu'a sai da Ubangiji ya cire ni ya toshe min duk wata ƙofar da ake kira na talauci, Allah ya buɗe min ƙofar arziki. Abokinsa yace har ya koma ga Allah karayan arziki da bashi ba mu gani a jikinsa ba, sai dai biyan bashi ma wasu Allah ya sa masa yake. Saboda haka talauci ya dame ka, koma ga Allah. Wannan addu'a na gaba yana da kyau mu kiyaye shi saboda 'ya'yanmu masu firgita da tsorata cikin bacci. Malamai suka ce babu wani ɗan adam da zai samu cin kansa wajen firgita da tsorata cikin bacci ta fuskan aljani ko ba aljani ba. Ya karanta a'udhu bi kalimatillahi tamma min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Wannan in aljani ne ko damuwa ne Allah zai yaye masa, amma in bashin banki ne kuma sai ya je EFCC.
Wannan ita ce addu'an da malamai suka faɗa kai tsaye, babu shakka addu'a ce maganin talauci, ko mujarraba, an gwada ta an tabbatar da tana maganin talauci. Idan kana yin wannan kullum zaka kwanta da wannan niyyar subhanallahi 33 bayan ka kwanta a shimfiɗanka, subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 34. Wannan maganin talauci ne. Me ake cewa ka me a na kai ishiru kasadan ko kasadi ne ko menene kasadi ko maganin talauci ne wanda babu shakka a ciki. Sai dai kai menene ka ɗauka arziki? Kai abin da ka ɗauka arziki shine kai gidaje a bariki, ka hau manyan motoci, an gane magana, kai ka dinga yawo a duniya, kai shine ka ɗauka shine arziki. Mu kuma abin da muka ɗauka arziki shine wadatan zuci, ya zama duk abin da Allah zai jarabce ka, Allah ya baka abin da za ka kashe wannan wutan. Mu shine muka ɗauka arziki. Yaranmu suna zuwa boko, suna zuwa islamiyya, kowane irin boko ne, kowane irin islamiyya ne, mun wuce wannan wajen. Muna tashi da safe mu samu abin da za mu ci, da rana mu samu, da daddare mu samu. To ko menene muka samu muna ci, wannan shine arziki mu a wajenmu.
An fasa ma kwai, an ma farfesu, an yi ma kaza misali, wannan irin naka kenan. Mu kuma irin namu in ɗumame ne, in taibace da rana, in ma menene, wannan mu arziki ne a wajenmu. Sannan Allah ya ba mu lafiyan da za mu ci abinci, a mu wannan arziki ne a wajenmu. In Ramadan ya shigo za a fita kunyan kunu da ƙosai, da sallah za a ɗan yi jan miyan nan da ɗan nama ko mun ƙanƙantan shi, za mu iya ma iyalanmu ɗinki ko ɗaɗɗe ne, mu wannan arziki ne a wajenmu don wani bai samu wannan ba. Ina so in je anguwar Rimi ko ina so in je wani waje, ina da abin da zan hau nafe ba tare da na roƙi wani ba, ina da ɗan babur ɗina da zan yi zirga-zirga na, wannan arziki ne a mahanga ta shari'a. To kai yanzu kaka ɗauka cewa wannan in ka fara yi za ka kamo ɗan gote, ko kuma mafi ƙaranci ka je kusan da Abdulsamad, Abdu me yake da suna Abdulsamad shine mai buwa ko ko kuma ƙaranci a tsince ka a mene level ɗin su mangal ko a ba haka ake nufi ba, ba haka ake nufi ba. Amma arziki shine zama duk abin da zai gitta ma a rayuwa zaka bige shi. Duk abin da ya gitta ma zaka bige shi. Zaka iya aurar da ɗiyanka, za a iya haihuwa ka ɗan kai wani abu in ji babanta, za ka ɗaya ɗan uwanka an mai haihuwa za ka ɗan iya bashi wani abu irin a ɗan abin da za ka iya bashi 5,000, 10,000, 20,000, dubu kaza, ɗan uwanka zai aurar da ɗiyan shi za ka iya contribute 50,000, shikenan wannan shine arziki. Ka ɗauka ya ka tara fulo da kuɗi, wannan kuma kana yaudaran kanka ne. Allah ya sa mun fahimta. Ai akwai mutanen da a duniya wannan ya fi ƙarfin su duk abin da na lissafa. To sai zama kana yin wannan Allah ya sa duk wata kafa da za ta buɗe Allah zai kawo ma yanda za ka toshe. To me arzikin? Ƙarshe dai da kai da waɗancan da kake hangen haka dai mutum zai mutu tsigau tsiga, za a ɗauke shi a sa shi a cikin likafani fari tsirara, a je a haƙa rami a sa shi kenan ƙarshen. To ai kaga ku arziki in dai wannan dole sai wancan, to ai meye ranan shi? Figos kawai ko? Ai figos ne kawai. Duk dai da baki ɗayan nan za a ci a cikin nan ne, kuma akwai wata ma'aikata take mai da komai kashi tsakanin kafafuwanka kawai kowa ya je ya fitar. Shikenan magana ta ƙare. Allah ya sa.